Malam Jamilu, an sha hoto.
Wallahi tallahi.
Ya garin naku?
A garin mu lafiya lau.
Ya kuma wajen su Musa?
A Musa wallahi lafiya lau. Ai da nan to ma sai da ce in gaida maka.
Allah sarki, kai ina godiya, ina amsawa wallahi.
Shi har yanzu ka zo Bai manta da kai ba. To ya magana da muka zo muka zauna a kai.
Allah sarki.
Magana mutum ne mana.
Kai Jamilu, gaskiya baka da mantuwa wallahi, baka da mantuwa.
Manta?
Yi mana.
Ya za kai ka maganin masoyi ya manta da masoyiyarsa?
A ban taɓa gani ba wallahi, amma fa sai dai in baka wuri ya ka jaji.
Ba?
Gaskiya kam.
To, haƙuri kuma?
Sai dai in taya ka jaji.
To wani irin haƙuri kenan?
Ai Jamilu, Ummul Khairi an aurar da ita.
An aurar da ita?
Ko tantama babu.
To aka ga waya nan, kuma a ba ku kira ni a waya ba.
Ba haka na so ba Jamilu. Ni kaina zancen zuwan min ya sama taka, wanda a daidai lokacin na yi misin ɗin layi na, wanda idan da a ce kiran ka zan sanar da kai shine zan sanar da kai, amma hakan ba ta samu ba, sai dai in ba ka haƙuri.
Dole sai dai in ce to ana sanya albarka. Amma gaskiya dai ba a san raina ba, ji daɗi ba.
To ya za a yi? Matan mutum kabarin shi. Ni dai abin da zan ƙara gaya maka ko wani ɗan uwanka shi ma da ke ya ba shi shawara, ka sanya wa zuciyarka salama. Matan mutum kabarin shi. Wani bai isa ya auri matar wani ba, don wannan baiwa Allah ba ta zama matarka ba, hakan ba yana nuna cewa ka rasa macen aure ba ne.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Ba komai.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwa.
Amin, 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 na gode. Na gode.
Malam Jamilu babban mutum, na zuciya ka ta yi sanyi wannan shawarwarin da na ba da na zuciya ka ta ɗau zafi.
Na dai yi ƙasa, amma dai ka san dai kai tsaye ne yanzu lokaci ɗaya. Ai zuciya ta ba ta sanyi ba tukuna.
Za ta yi sanyi, za ta yi.